Ya buƙatar da ya zama an ɗora kiran sallah biyu. Kuma a wannan lokaci da aka zauna aka tattauna, kasancewar ganin jama'a sakacin da suke yi, sai aka gabatar da wannan kiran sallah na biyu, wanda kuma shi wannan kiran sallah na biyu ana yin sa, yin nasa da ake yi sai ya zama yin nasa da ake yi sai ya zama ya haifar da jama'a sun daina lattin da suke yi. Saboda kafin lokacin sallar ya tabbata liman ya zo, akan sanar da mutane, ma'ana za a yi kiran sallah, wanda shi wannan kiran sallar sanar da mutane ne cewa lokacin sallah ya karatu, sai ya zama an yi haka ɗin kai tsaye. To wannan shine kiran sallar da shi malam yake magana cewa ya taho kafin kiran sallah, amma bayan ya ce ƙablan nida'i din ya taho kafin kiran sallah, sai kuma ya ce bi miqdari ma yudriku, gwargwadon yanda zai riski sallah. Don haka kun ga akwai wanda ba mamaki tsakaninsa da masallacin babu rata mai nisa. Zai dan kuka ɗauka mutumin da yake anguwan nan ta Misorot haka, sai ya zama masallacin fada ne masallacin da zai je ya yi sallah. Kun ga ai idan har aka yi wannan kiran sallah na farkon, idan aka yi wannan kiran sallah na farkon, sai ya zama kace za ka tafi daga an yi wannan kiran sallah. Tunda ƙarfe nawa suke yin kiran sallah na farkon? Kamar 12:30. To ana yin 12:30, kun gani ba wani aura da za ka je ka zanna kai ta yi ba, in baka saba zaman masallaci ba sai ka gaji da saboda mai kai tsakaninka da masallacin babu nisa mai yawa. Don haka an dai ce ana buƙatar ka tafi gwargwadon lokacin da za ka riska. Kar ka ce wai za ka je masallacin, amma zuwan da za ka yi sai ya zama liman ya zo ya zanna a kan mimbari zai fara kuɗuba ka je ka, wannan ba za ka samu lada ba. Ladan ka, ma'ana ladan da ake samu na zuwa a saurari liman, ba za ka same shi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar a hadisi cewa wanda ya je a sa'a ta farko masallaci ya zanna, ya fi wanda ya je a sa'a ta biyu lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya je a sa'a ta farko, ladan da za a bashi shine daidai da wanda ya yanka naman, ya yanka raƙumi ya yi sadaka da namansa. Manzon Allah ya ce wanda ya je a bayan sa'ar wannan lokacin kuma za a bashi ladan kamar ya yanka saniya ya yi sadaka da nama. Wanda ya je bayan wannan lokacin kuma zai zama za a bashi ladan kamar wanda ya yanka rago ya yi sadaka da namansa. Wanda ya zama ya je a bayan wannan lokacin kuma za a bashi ladan kamar ya yanka a tinkiya ya yi sadaka da namanta. Wanda kuma ya je a bayan wannan lokacin kuma za a ba shi lada a kamar ya yanka kaza ya yi sadaka da namanta. Annabi ya gangaro ya sauka daga kan kaza ma ya ce wanda ya je a bayan wannan za a ba shi lada kamar ya koyi ya yi sadaka da koyin ko ya soya ya yi sadaka da shi. Kenan me yake nuna mana wannan hadisi? Idan har ya zama na riga ka zuwa sallah, na riga ka zuwa masallaci, na saurari liman fiye da zuwanka, to lada na zai fi naka yawa. Kun ga mu yanzu sau da yawa alhamdulillahi mutane suna zuwa su tafi masallaci da wuri, amma fa ba kowa ne yake tuno da Ladan zaman sauraron liman ɗin nan maballantana a ce ladan shi yake kai shi. Idan ka gama muna rige-rige zuwa masallaci mu zanna, to muna zuwa ne saboda muna da buƙatu a gurin Allah, mai ta wuridi mu roƙi Allah wannan buƙata. Babu laifi don haka ma, amma dai idan za ka je don wuridinka, sai kuma ka ƙara da cewa kana burin ka samu ladan sauraron liman ya zo ku yi sallah, ladan ka sai ya fi wanda kawai addu'a ce ta kai shi ya zanna. Da yanzu ai garadanmu da yawa da ake zuwa a cika masallaci, kaga wani da carbi mai 1000, wani carbi mai 2000, wani mai carbi mai 300, mai ɗari nawa. Dukka mafi yawan abin da ke kai mutane suna da wata buƙata ne. Daga lokacin da in kuɗi yake roƙon Allah kuɗin ya samu, wallahi daina kallon idansa za ku yi a masallacin, saboda dama abin da yake kai shi a wannan roƙon buƙatar tasa ne, shi ba ladan sauraron liman ba ne yake kai shi. Shi yasa za ka ga wani lokaci idan mutum ya je ya yi addu'ar, ya yi addu'ar, ya yi kwana da kwanaki ko watanni ko shekaru yana yi, bai ga biyan buƙata ba, sai ka ji yana cewa ya daɗe wai yana kwankwasawa har yanzu ƙofar ba ta buɗe ba. Wai kwankwasawa muke tai, wai sun je sun kwankwasa, sun kwankwasa, har yanzu ƙofar ba ta buɗe ba. To kun ga wani lokaci zaka ga cewa me buƙatar mu ce take kai mu, ba ladan zuwa sauraron liman ba. Kuma za ku yi mamaki, ko da mutum yana da ilimin, in dai buƙatarsa ce take kai shi, yakan mantawa da ladan ma sauraron liman ne. Don haka in ma za mu je mu zaman addu'ar mu, to mu sanya a zuciyarmu da ladan sauraron liman, to wannan zai ƙara taimaka mana wajen sai ka gama addu'ar ta amsu. Saboda me? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka zauna kana sauraron liman, to ana rubuta maka ladan kana cikin sallah. To kun ga wanda yake cikin sallah akwai alkawari tsakaninsa da Ubangiji, idan ya roƙa Allah subhanahu wata'ala zai biya masa buƙata. Bayan wannan fa, sau da yawa wasu suna zuwa abin da suke roƙon Allah ɗin ba abu ne mai kyau ba. Wani za ku ga auren wata da wani yake so ya raba, ko kuma so suke yi su koruwa na daga gari, ko wani abu suke neman sa haɗa na sharri, amma sai yi sammakon tafiya masallaci saboda an ce masa addu'ar tasa ko wannan abubuwan da yake yi ba zai samu biyan buƙata ba sai ya tafi masallaci da wuri. Zai je ya zanna ya yi ta jan mugwayen ismai, yana jama wani bala'i a kansa. Da kun ga kai da ake buƙatar ka zo neman lada, ka zo kana ƙoƙarin nema wa kanka zunubi. Saboda yanzu misali, in har zai zama mutum zai zo masallaci ya dinga ƙoƙarin sai ya ta jan wasu ismai da auren wanta da wane zai rabu, ko a koruwa na a shago, ko kuma wane ɗan kasuwa ne kasuwarsa ta kare, ko wane yana kan alkhairi kaza masifa kaza ta faɗa masa. Wannan kuna tsammanin zai samu lada ne? Babu wancan lada. Idan bai samu wata jarrabawa ba ma, ko Allah bai yi fushi da shi ba, ya yi sa'a. Saboda ba inda za ka shiga masifa sai lokacin da kake kama sunan mumini kake roƙa masa bala'i. Don wannan kan lalle zai ja maka fitina. To don haka shi wannan tsarin namu, muna zuwa masallaci amma da yawa buƙatunmu ke kai mu, to mu yi ƙoƙari mu sanya roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar a wannan lokacin da muke riska, mu ji cewa muna wannan bin hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Don haka gwargwadon time ɗin da kasan za ka riski sallah ba ka yi jinkiri ba ake so ka ci. Yanzu kun ga misali masallacin fada ana sallah ƙarfe 2 bai fi saura minti 10 ba ne ina ga. To idan ka tafi ƙarfe 12:30, zaman awa nawa za ka yi?
Na'am, ku lissafa mana zaman awa nawa za ka yi?
Awa 1 da kusan minti.
Na'am?
Awa 1 da kusan minti 25.
Awa 1 da minti 25? Kai, kai, baka lissafa daidai ba.
Awa 1 da minti 50.
Ka ji zaman awa 1 da minti 50 za ka yi. Kuna ganin kowa ne zai iya zaune? In wurin kake ma wani ka ga ka gaji da wurin. Ka sake sai abin da kake ja din ma ya ƙare. Dan dai ba abin da za ka ja din da yawa ba, ko ba haka ba ne? To don haka shi yasa malam din yayi hikima, ya ce bi miqdari ma yudriku. Kawai gwargwadon time da ka san zaka riska. Don haka in ka tafi ƙarfe 1, in ka tafi ƙarfe 1:30, wannan duk ba kai laifi ba, saboda ƙarfe 1:30 limamin bai zo ba. Tunda mu limamin masallacin fadan mu bawan Allah ne, huɗubar minti 2, minti 3 yake. To kun ga idan har ya zama irin wannan ne, kun ga idan ka je ka ce za ka yi zaman awa 1 da minti 50, in ka sake sai ka gaji da zama, ka rasa me za ka yi. Shi yasa ai za ku ga da yawa wasu sun je sai ka same su suna ta gyangyaɗi a masallaci. Suna ta gyangyaɗi saboda duk abin da za su ja ɗin sun gama jansa. Ƙarshe sai abin ya dawo kuma an kama tunani an bar addu'a. Don haka ba a ce kar ka je ƙarfe 12:30 ba, amma dai kuma ba a ce dole sai dai ka je 12:30 ba. Ka dai je time ɗin da ka san ya dace maka za ka riske sallah. Malam ya ce wa alal qaribi bi zawali shams. Shi kuma wanda yake kusa fa lokacin da rana ta kauce daga tsakiyar sama. Wannan time ɗin da rana take kaucewa daga tsakiyar sama a wani lokacin yana iya zama daidai 12:30 ne, wani lokaci kuma yana iya gotawa 12:30. Shi yasa za ku ga masu irin sallah ƙarfe 12:30 nan, wani lokaci sai ku ji sun canja lokacin sallar, sun ce sun tura 12:40 ko 12:50, ƙarfe 1 saura. Ba don komai ba, tafiyar ranar tana canza lokuta, gwargwadon tayin ɗin sanyi da gwargwadon tayin ɗin zafi. Ba ta tsayuwa a lokaci ɗaya. Tunda yanzu ko yanzu da muke sallar mangariba, ai muna mangariba ƙarfe 6 saura ne a yankinmu. Muna waya da wata mata a Abuja satin da ya wuce, take ce mun su a Abuja suna shiga mangariba, ana kiran sallar mangariba ƙarfe 6 da kwata. To ƙarfe 6 da kwata ake kiran sallah a Abuja, mu kuma a nan jihar Yobe a garin Potiskum muna fara sallah ƙarfe, har ma ana shiga sallar ƙarfe 6 saura. Kun ga a iya ƙasa ɗaya ne, amma tafiyar ranar a gurinmu ta daidaita ta bambanta, don haka ta bambanta mana lokacin sallah. Lokacin azumi muna waya da wasu daga mutanen da suke zaune a Sokoto ko masu aikin mota da suka je Sokoto. Mu muna shan ruwa ƙarfe 6:40, wani lokaci na ga har da 50 ko da rabi ne, har da 50 ko? To su kuma sai 7 wajen da 20 ake sha. Don haka tsakaninmu da Sokoto yana kaiwa wajen minti 30. Kun ga kusan ya fi tsakaninmu da Abuja ɗin. To kun ga idan har zai zama akwai wannan tsarin, me kuke tsammani? Kun ga idan har akwai wannan tsarin, to lalle zai zama akwai buƙatar ya zama mun lura da cewa tayin ɗin tafiyar ranar yana bambanta. Tafiyar rana a wani gurin ba tafiyar rana a wani gun ba ne. A iya ƙasar Amerika, a iya ƙasar Amerika, kun san da yake ita United Nation ne ko? Ƙasa ce wanda ta tara ƙasashe da yawa a ƙarƙashinta. To a iya Amerika, tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa, ma'ana yawa tunda sun zama matsayin jihohi, yawa tsakanin wata jiha da wata jiha ana samun kimanin awa 3 a tsakani na tafiyar rana fa jama'a.
Na.
Idan nan suna shan ruwa ƙarfe kaza, to tsakanin can da nan Haskawar rana, misali nan rana za ta fito musu, ka kaddara ka ce ƙarfe 7 saura minti 15 ko saura minti 20. To nan rana ba za ta fito musu ba sai bayan awa 3. Ai shine Qur'ani yake cewa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim.
Na'am. Na'am.
Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. La shamsu yanbaghi laha an tudrikul qamara wala al-laylu sabiqun nahar.
Baba.
Tafiyar ranar yana bambanta.
Lalle.
Shi yasa in dai har mutum ya karanta ilimin hisabi da kyau, ya mu'amalanci wanda suka san tafiyar rana din, iliminsa akan tafiyar rana din yana bambanta ƙwarai da wanda ba su sani ba. Shi yasa da yawa daga cikin malaman wanda suka san irin wannan, idan ka ce musu wata ya kama yau, za su kiyaye. Idan aka samu wasu kwanaki ka zo ka ce musu wani watan ya kama, za su ce ƙarya ne.
Na'am.
Wallahi, saboda sun san tsakanin bai kai a ce wani watan ya fito ba. In kuma ka zo ka ce wata ya kama, za su ce eh, ya kai ya kama, saboda yadda suka kware da lamarin falaki din. Kama kun ga ilimin ai kullum na ga saninsa baya yake. Da ilimin taurari din yana amfani ƙwarai, tunda Qur'ani ya ce mana wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Dan haka ilimin taurari yana da amfani, illa dai yana dan haifar da matsaltsalu.
Na'am.
Yana sa idan mutum ya san shi ya shiga layuka kala-kala. Don kun san idan mutum ya san ilimin taurari da kyau, muna zanne da kuɗin nan, a zuwa ce masa akaramakallahu, albishirinka, an yi aihuwa a gidan wani. Wallahi idan ya san abin da kyau zai ce namiji aka haifa.
Na'am.
Kamun ku ce masa mace aka haifa ko namiji, zai ce namiji aka haifa.
Hmm?
Da gaske, saboda kawai suna iya sanin sa'o'in da kawai maza ne suke zuwa a wannan lokutan. Idan kuma ka ce masa mace ce aka haifa, zai ce to a jira a ga sai ta shahara irin shaharar maza.
Mm.
Dole sai ta ɗau halittar wannan lokaci. Taurarin lokacin sai sun yi tasiri a kanta, da sa'an lokacin sai ta yi tasiri a kanta, wanda sai ta bambanta da sauran mata da ake aihuwa na wannan lokaci. In an haife ta a sa'ar maza, to sai ta bambanta da sauran mata. Yasa ai za ku ga wani shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana mu yawaita neman addu'a daga bakin mutane. Wani shi ma yana nan bai san kansa ba.
Gaskiya ne.
Wallahi in addu'a ya ce a mutu, za a mutu.
Na'am.
So da kawai ƙirarsa da time ɗin da aka haife shi yana tasiri a kansa. Shi tsarin da Allah ya kawo shi, an kawo shi a wata sa'a ce ta istijaba. Da abin da ya roƙi Allah sai ya yi.
Mm.
In dai ya roƙi Allah kaza, to sai kaga kuma take ake yi ko ba jima.
Ba da lada.
Haka sha'anin yake.
Na'am.
To kun ga idan aka shiga wasu sasoshi na ilimin taurari din, yakan zuwa da abubuwa mabambanta. Da shi yasa za ku ga malamai ba sa son a kutsa cikinsa.
Mm.
Shi na yi mai talimi yake cewa Allahumma illa iza ta'alluma ilman nujumi qadra ma ya arifu bihi al-qibla ko?
Na'am.
Kawai gwargwadon ɗan da yadda za ka san gabar in ka ɓaci, in ka shiga daji, wani ɗaya za ka ɗaga kanka ka duba taurari, tunda taurarin na ga su malam su ne masana wasu. Akwai su irin ganzaki, su menene, kaza da 'ya'yanta a Hausa ake cewa ko, wanda da'iman ba sa barin kan ɗakin Ka'aba.
Na'am. Mm.
Da ka ɗaga kai in ka gansu kawai ka san to go kaza ne alƙibla. To kun ga kai tsaye irin wannan suka ce to yana da amfani, saboda duk dajin da ka shiga za ka iya ɗaga kai ka gane ina ne gabar, ina ne kuma yamma, ina ne kudu, ina ne arewa. To kun ga kai tsaye wannan yana da tasiri. To shi yasa wani lokaci din za ku ga ai har Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya san tasirin Mutane yadda suke imani da taurari, maza Allah yake cewa kazabal mutanajjimuna wa in sadau, cewa ku dinga ƙaryata masu ilimin taurari ko sun faɗi gaskiya, saboda in dai ka biye su, wallahi wata rana wani zai gaya maka ranar mutuwa.
Na'am. Allah ba da lada.
Allah, kaga yanzu yadda alin nan yake, wani in ya kalle shi da kyau zai ce Ali e kanka irin na tauraro kaza ne, kafafunka irin na tauraro kaza ne, hannayenka kiran tauraro kaza ne, wanda ya haɗa taurarin nan a jikinsa ba zai wuce shekara kaza da wata kaza ba zai mutu.
Mm. Mm.
Allah idan aka yi sa'a sai kuga daidai yadda ya faɗa din Allah haka zai.
Kai.
To kun ga ana barna, za a shiga hanyoyi wanda ba za su yi daɗi ba. Da shi yasa kai tsaye ɗin ake ɗan hana mutane su shiga layin, domin yana zuwa da wannan.
Na'am.
Malam ya ce mana to kawai dai bi zawali shamsi, mutum ya taho daidai lokacin gushewar rana. Wai ba ku sani ba, akwai wanda na sani wallahi ba idan ba yayi, in ba yayi saboda saninsa da taurarin ba, idan ba yayi zai ɗaga wayarsa ya duba. Idan ya ɗaga wayarsa ya duba, ba zai fito daga gida ba sai ya ce muku wannan bakon da ya zo ba abin da za a samu a gunsa.
Mm.
Kawai fakiri ne, ba abin da za a samu a gunsa.
Na'am.
To saboda ya zo a daidai tayin kaza, to tayin kaza duk wanda ya zo gunka ba za ka samu komai ba.
Na'am.
Mun fahimta ne?
Lalle.
Akwai tayin da kuma in ya ɗaga ya gani zai ce to in aka zo tayin kaza za a samu kuɗi. To kun ga ai an shiga layi kala kala. Daga mutum ya yi imani da wannan, kun ga sai ga kawai ma ba Allah ne ke bayarwa ba lokacin ne. Kun ga an samu matsala.
Ƙwarai. Lalle.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Ya ce mana bi zawali shamsi, da gushewar rana. Wakila wasu malaman suka ce bil azan, mutum ya bari ne sai a da kiran sallah. Idan ya ji an kira sallah sai ya zo. Mun gane? A don haka shine muka ce wannan kiran sallar a da shi malam ɗin yake faɗa yana nufin a kiran sallah na bene, wanda idan aka yi shi to an gama sanar da mutane lokacin sallah, sai su zo cewa lokacin sallah ya karatu, su shirya su yi wanka. Shi mu gane ba kiran sallar nan na farko ba shi ne yake nuna time ɗin, right time ɗin za a zo ba. A ka shirya ne kiran sallar naka ba ana sanar da mutane su shirya su taho ne.
Mm.
Wali wujubiha sab'atu shuruɗin, a kafin ta wajaba ita sallar juma'a sai an samu dokoki guda bakwai. Al'awwalu, na farko, a taklifu, malam ya ce mana isa, ma'ana balaga. Idan har mutum ya zama mukallaf ne, ya zama a ya cika shekaru na balaga, shi ba yaro ne ƙarami ba, a kuma lafiyarsa ƙalau, hankalinsa yana nan, bai zama ya tafi ba, to wannan shi ma ya taho sallar juma'a dole ne, kar ya zanna. Sallar juma'a ta zama dole a kansa. Amma idan mutum yaro ne ƙarami, sallar juma'a ba ta wajaba ba, kamar yadda malam ɗin zai gaya mana, ya ce fala tajibu ala sabiyin, sallar juma'a ba ta wajaba akan yaro ba. Wanda ya zama yaro ne ƙarami, sallar juma'a ba ta wajaba a kansa ba. Wala majnunin, malam ya ce mana ko mutumin da yake da psychological problem, yana da matsala ta hankali, kwakwalwarsa da damuwa, shi ma sallar juma'a ba ta zama dole a kansa ba. Wa nahawihima, da kuma makamantansu. A da shi wancan wanda bai balaga ba, yaro kenan, da kuma shi wanda ya zama mahaukaci ne, sallar juma'a ba ta wajaba a kansu ba. Amma da in kun tuno kuma a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu umarnin cewa mu umarci ƴaƴayenmu da sallah tun suna 'yan shekara 7 ko? Annabi ya ce idan kuma sun ɗan kai shekara 10 sai a kai ga yi musu bulala.
Lalle.
Har ma mai littafin yake ci, mai littafin Iziya da yake sharhin hadisin yake cewa darban ghaira Mubarrihin, duka wadda ba mai fasa jiki ba za a yi musu. Don haka akwai buƙatar wadda duk ya kai shekarun balaga, lafiyarsa ƙalau, to dole ne ya je sallar juma'a. Asani na biyu, alhurriyatu, yanci. Fala tajibu ala abdin, bata zama dole akan bawa. Idan har mutum ya zama yana da yanci, shi ba bawa ba ne, to sallar juma'a shi ma ta wajaba a kansa. Amma bawa fa, sallar juma'a bata wajaba a kansa ba. To a nan gurin idan mun lura, zamanan baya da ake samun bayi ake sai da su kenan. Zamanin yanzu fa ba bauta, amma sana'ar mu tana zama ita ce uwar gidanmu, kamar matsayin bawa da mai gida. Yanzu da can ai abin da ke hana mutane su zo sallah akan lokaci, wani lokaci idan bayin ne, a iya cewa mai gidansa ya sa shi aiki, ba zai bar gurin ba, in ya bar gun zai zama masa matsala. Mu kuma a yanzu fa sana'a ce mutum ya fara, shi yake da sana'ar, shi ne jagora, amma da ya rufe shagonsa ko ya bar yaronsa akan kasuwar ya tafi kula da sha'anin a ibadarsa, to ya fi ganin dama-daman ya zanna kawai ya ta kula da ɓangaren a ya ta kula da ɓangaren kasuwarsa. To kun ga shi ba bawan ba ne, amma ya bautar da kansa. A me ya bautar da kansa? Ya bautar da kansa a layin neman kuɗi da sana'arsa. Kun ga ya bar lamarin Allah, ya tsaya yana sauraron wannan. Don haka abin da ake buƙata, mutum ya iya bakin ƙoƙari ya zama ya kula. Wala man fihi sha'ibatu hurriyatin, ko wanda yake da a ɗigon yanci,
Na'am.
ma'ana ta wani ɓangaren sa yana da kama da yanci. Misali, ga Malam Yaƙub, ga Malam Usman misali.
Na'am.
Kuna da kuɗi, amma kuɗin bai kai kowannen ku ya sai bawa. Sai kuka yi shawara, kuna zanne, kai Malam Yaƙub kake cewa za ka siyo bawa, amma kuɗinka bai kai ba, kana so ka ɗan samu wanda zai dinga kula maka da dabbobinka da kake kiwatawa, ya ɗan kora su ya je kiwo, ko kuma idan dabbobin ba wanda ake kora kiwo ba ne, ka ce kana son ka siyo bawa wanda zai dinga ba wa raƙumanka ko awakinka dusa da share gurin kwanciyarsu da ɗan dai kula da ɗan lamuran gidanka, har ma dai ɗan wani abu da ba a rasa ba na ɗiban ruwa ko wani abu.
Na'am.
Kana so ka siyo bawa da zai dinga maka haka. Ka ce amma kuɗinka kana son ka siyo, kuɗinka bai kai ba. Sai shi ma Usman ya ce, a to ai ni ma kuma ina son dama in siyo bawa, ni kuma abin da nake so in siyo bawa ya dinga mun shara a gidana ko kuma ɗan aiken siyan kayan miya ko wasu abubuwa, kuma ni ma kuɗin nawa bai kai ba. To me zai hana mu siyo bawan, ni da kai ka kawo rabin kuɗin bawan, in kawo rabi, sai mu saye shi? Kun ga an yi haɗin gwiwa an siyi bawa.
Lalle.
Sai a raba aikin. Kai ran yaushe da yaushe zai dinga zuwa ya maka aiki? Sai ya dinga maka zuwa kwana 3, ya zo ya masa aiki kwana 3, rana ɗaya kuma bawan ya huta. Mun gane? Ko kuma ya zo ya dinga maka aiki, kai aikin gidanka Malam Yakubu da safe ne, to ya zo ya dinga maka zuwa 12. Mun gane? Ni kuma zai zo ya min nawa, ni Malam Usman ya zo gidana ya mun aiki daga ƙarfe 1 zuwa mangariba ko zuwa isha. Sauran tayin ɗin kuma ya je ya ɗan yi uzurinsa, ya shirya ya bacci ko ya wani uzurinsa. Mun fahimta? Gwargwadon dai yadda suka tsara. Ana nan, ana nan, wata rana shi Malam Yaƙub sai ya ga bawan nan ya masa wani abu da ya burge shi. Kun san ɗan adam kana zanne da shi, idan har mai hankali kuma kai ma ka san me ya dace.
Mm.
Wata rana zai iya maka wani abu wanda wannan abun zai burge ka, zai sa ka ji kai wane kan inda da wani kuɗi ko da wani alheri da zan mar saboda ya mun kaza, ya cancanta, ya yi abin da ya burge ka. To idan ya yi abin da ya burge ka, misali sunan wasu bayi da aka yi a baya a irin Sokoto, ana iya samu ka ji an ce sunan bawa Kyauta ko sunan bawa Gando. Mun gane?
Mm.
Ko da ya zo yadda kuka same shi ba ku canja masa suna ba. Ya yi wani abu da ya burge ka, ala Yakubu, ka ce kai Gandi, yau abin da ka yin nan ba abin da zan maka in burge ka saboda yadda ka burge ni, kawai ka je ka na 'yanta sashi na, ka je ka na 'yanta sashi na. Mun gane?
Na'am.
Ma'anan na 'yanta sashi na, aikace aikacen da kake zuwa kamun daga 12 daga safe zuwa 12 na sauke maka. In kasuwa za ka je a daidai lokacin kai kasuwanci, in ma leburanci za ka yi ka fita ka nemi kuɗi, na baka dama, yanzu ka zama ba bawa ba ta ɓangare na.
Na'am.
Kun gane? To shi kuma Malam Usmanu bai yanta nasa ba. To don haka bawan an ba shi ‘yanci. Ranar aikin gidan Malam Yakubu yanzu ya zama uzurinsa, sai je abin da yake ga zai fidda shi zai mara daidai. Ranar aikin gidan shi Malam Usmanu sai zo ya mara aiki. To irin wannan bawan kun ga ai yana da sha'iba ta hurriya, ɗigo na ‘yanci ko kamanni na ‘yanci, cewa ta wani ɓangaren ɗa ne, ta wani ɓangaren kuma bawa ne.
Mm. Lalle.
To idan har haka ne, to babu laifi shi wannan shi ma ya dinga ƙoƙari yana halartar sallar juma'a, amma dai sallar juma'a shi ma bata wajaba a kansa ba, saboda ai bai zama ɗa gaba ɗayansa. Wannan shi ma sai ce mana walakin yustahabbu lahu, sai dai an so ga shi wannan bawa wani sabi da kuma yaro, huduruha, su halarci sallar juma'a. Mustahabbi ne, ana so su dinga ƙoƙari su je, amma ba dan ta wajaba a kansu. Asalisu na uku, azkuriyatu, kasancewa namiji. Fala tajibu ala imra'ati, sallar juma'a bata wajaba akan mace ba. Kun ga tsofin mu sai dai Allah ya ba su lada.
Duk girmanta.
Eh mana, ta je a sheme ta a hanyar sallar juma'a saboda ba ta iya gani da kyau, ko kuma kafarta ta yi rauni ba ta iya tsallaka kwalta da gudu.
Allah ba da iko. Haka
Wani mai mota ya zo ya sheme ta, wai ita ta dage wai sai ta je ta samu sallar juma'a.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Wanda a halin tana budurwa, a halin mijinta yana raye, duk ba ta yi haka ba.
Tabbas.
Amma daga lokacin da mijinta ya rasu, ko ‘ya'ya dama ji take yi ita ce jagora a gidan.
Na'am.
Wasu haka mata suke, duk wanda aka rasa aka bashi da uwa mace zai ga haka.
Lalle haka ne.
Ita za ta rantse da Allah ta takura wa kanta, ita ce tafi kowa, dole sai ta yi jagoranci, sai ta yi hukunci, sai ta yi shugabanci, kuma bata iya ba.
Ƙwarai kuwa. Lalle.
Kuma idan kai magana ta ce maka tun kafin a haife ka take yi, ko tun kafin ka zo duniya, ko wani kaza, ta hau faɗa.
Ƙwarai kuwa.
Ko kun ce kun hana, ta ce bata hannu ba, sai dai in kun fita, a sai dai in ta fita za ta tafi ku tare ta.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu dan Allah umman ka za ta fita za ta yi abu ka tare ta ne? Ba za ka fara ba.
Akaramakallah.
Haka suke yi.
Lalle.
Wallahi duk wanda yake da uwa mace babansa baya raye ya san haka.
Wallahi haka ne malam.
Babanka shi kadai ne zai iya sa mata iyaka ta tsaya.
Ƙwarai.
Amma da kun yi magana, baba ya kamata ai kaza, ya kamata ai kaza, sai ta tsaya tana kallon ku, sai kun gama sai ta ce a nasu kun yi shiru, kun gama ne? An gane ai. Kun gama ne? Eh, mun gama baba.
Lalle.
Ta ce to tun ba ku da hankali nake kaza, ko tun ba ku yi wayo ba in san muhimmancin kaza, to ba ku da yadda za ku yi da ni, ba ku isa ku hana ni ba.
Mm. Tabbas.
In kuma kuna so ku hana ni, to sai dai in na fita ku kamo ni.
Mm.
To in ka za ta fita ka kamo ta ne, ba za ka fara ba.
Ba zai yiwu ba.
To sallar juma'a ba ta wajaba a kansu ba.
Don haka idan sun je mustahabi mustahabi shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a hadisi, mace ta yi sallah a cikin ƙwaryar ɗakinta ya fi ta fito falo lada. Ta yi sallah a falo ya fi ta fito tsakar gida.
Mm.
Ta yi sallah a tsakar gida ya fi ta fito waje ta ce he ta je ta yi jam'i ita ma. Saboda ita sunnata ne haka.
Na'am.
Sunnata ne ta zanna a ɗaki ta yi sallah. Tun da za ta zanna a gidanta ta yi sallah sunnata, ai idan ka bi sunna ladanka ya fi wanda bai bi sunna. Da su ku lura, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ya ce mana sallu fi buyutikum wala tattakizuha quburan ba, cewa ku yi sallah a gidajen ku kar ku bar gidajen kamar makabarta.
Na'am.
To idan mun lura, wace sallah Annabi yake magana? Sallar nafila ne.
Ƙwarai kuwa.
To idan aka ce har yau hukuncin da malamai suka yi, idan za ka fito masallaci kai sallar tahajjud, wanda ya tashi a ɗaki ya yi ya fi ka kai wanda ka fito aka yi ta jan surar Bakara har ƙafafunka suka gaji, aka shiga Ali Imrana kana gyangyaɗi, aka shiga Nisa'i ka nemi guri ka zanna, ya fi ka lada.
Allah ba da lada.
Haka ake yi.
Na'am.
Shi sa za ku ga mai littafin Ashmawi ya ba da bayanin cewa idan mutum yana da himma ya zanna a gidansa ya yi sallah, sai dai idan ya san cewa in bai fita ba wancan bai fita ba masallaci zai zama kamar kufayi. Kun ga kamar sai dalili ya haifar kenan. Ya ce to wannan in lam tu'addilul masajida sai a fito a zo masallaci.
Mm.
Amma in ka san ko baka fita ba, akwai masu fita wanda su dama suna da raunin niyya cewa in ba su fito masallaci sun bi liman ba, kiyamun lailin ba za ta yiwu ba. To babu laifi, kai ma sai kai zaman ka a gida, su su fito, liman ya ƙara musu ƙarfin niyya. To don haka ya kamantu mu gane yadda mata suke takura wa kansu sai sun tafi masallaci sun yi sallah, wannan ɗin fa ba wajibi ba ne.
Mm.
Abin da ya sa ma kuka ji a malaman sun ce fala tajibu ala imra'atin ɗin, a har suka ba da cewa yana cikin musahabbai, hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da manzon Allah yake cewa la tamna'u ima Allahi masajidallah, cewa kada ku hana bayin Allah zuwa masallacin Allah. To wannan cewa Annabi ya ce kada a hana su, shi yasa kuka ji an sa shi cikin mustahabbai ma.
Mm.
Amma da a ce Annabi bai ce kar a hana ba, to da an ka sake ko cikin mustahabban ba zai shigo ba.
Mm.
Imana. Don haka yana da kyau ya zama mata ɗin a ɗan dinga ilmantar da su. Yanzu kuna ga da yawa idan Ramadan ya yi, wasu matan wallahi idan cewa aka yi su sallah a gida, saboda himma da niyyar da suke da ita, wallahi ko limamin iyakaci, ko limamin tahajjud ɗin iyakaci, saboda himmarsu da niyya.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Lalle.
Amma abin mamaki sai ka ganta da sallayarta a kafaɗa, wai ta fito za ta tafi sallah.
Ƙwarai kuwa.
Wata ma idan an ɗora mata aƙidar Izala ba za ta yadda ta yi sallah a masallacin anguwarsu ba kaf, sai ta tafi Nana Aisha. Kai a Nana Aisha ne za ta je sallah.
Tabbas.
Duk masallacin da suke hanya.
Ƙwarai kuwa.
Ga wahalarwa ne da tun ya sanna ya sallah a gida. Ga alhamdulillah, yin sallan nafila a cikin gida wata albarka yake saukarwar gidan da ba ta da misali. Duk wanda gidansa ake zama ake yin nafilfili da karatun Alkur'ani, insha Allahu za ka ga gidan baya kunci a mutanen gidan.
Ƙwarai kuwa.
Sai ka ga mutum ya iya share awa 4, awa 5, awa 6, wani in ba sallah ba ba abin da zai fito da shi waje.
Tabbas.
Saboda An yi wa gidan wasu turaku na alkhairi da albarka, mutum zai zanna gidan ba zai ji ya kuntata mar ba, ba zai ishe shi ba malam.
Ba zai ishe shi ba. Ƙwarai.
Amma idan gida ba a karatun Alkur'ani, ba a yawan tahajjudi, ba a qiyamul layl, ba a abubuwa na alkhairai, sai ka je gidan gaba ɗaya kana zanne, in ba waje ka fito kana kallon mutane ba, ba za ka nutsu ba.
Ƙwarai kuwa.
Su ko mutanen wajen da za ka fito kallon siyan gulma ne. Ka guji kalwa, ka shigo cikin mutane, mutanen kuma masu jan zunubi ya kama mutum.
Mm.
Kun ga kai tsaye akwai buƙatar ya zama mutane mun ɗan fahimci abin da ya dace. Su mata ba dole ba ne sun fito sallah, amma dai idan sallar juma'a ne dan sun je su tsofin babu matsala.
To amma akramakallahu.
Yawa, amma 'yan mata ba a son su zo su kai tsaye a sallah kwata-kwata, saboda kun san idan 'yan mata za su je sallah masallacin juma'a, to samari da suke shan gaye su je su tsatsaya a inuwan nan suna hirar bol sun samu abin yi.
Na'am.
Dan za ku ga kai tsaye wani in ya samu wata budurwarsa, bai ya ga wata budurwar, to ina ganin za a yi sallar ma ba su san an yi ba. Shi yasa aka hana zuwan 'yan mata sallar juma'a. Mun fahimta?
Na'am. Mm.
Wannan shi ne. Arrabi'u, malam ya ce mana na huɗu, al-iqamatu, ta da iqama. Ita ma sharaɗi ne a cikin sallah, dole ne sai an ta da iqama. A afwan ya Rasulallah, al-iqamatu zaman gari. Mun gane? Ba ta da iqama ba, ta da iqama kan tana cikin mustahabban sallah ne ma, wanda ko manta ta kai in ba manta ba mun faɗi cewa babu kabli ko ba, saboda ita ba ta cikin sallah, ita dai mabudin sallah ne amma ba ta ciki.
Na'am. Na'am.
To nan al-iqamatu zaman gari, zaman gari. Malam ya ce mana fala tajibu ala musafiri, sallar juma'a bata wajaba akan matafiyi ba. Idan kwa kaga za ta wajaba a kansa, illa an yanwiya iqamata arba'ata ayyamin, sai dai in yayi niyyar zaman kwana 4. Ya san cewa idan ya zo garin za su yi kwana 4 ba su samu lodi ba, kamar direbobi kenan.
Mm.
Duk direban da ya san in sun zo gari za su yi kwana 4 ba su samu lodi ba, suna jiran kaya, ko za su yi kwana 4 ba a sauke musu ba, to sallar juma'a ta wajaba da a kansu.
Na'am. Mm.
Idan har sun ji an kira sallah su shirya su je sallar juma'a, wannan wajibi ne. Amma matafiyi da baya zama duk inda ya zo bai fiye kwana ɗaya bai wuce wani garin ma awanni za a yi, to idan ya yi sallar juma'a mustahabi ne, shi ba dole ba. Amma wanda yake mazaunin gari, shi kuma sallar juma'a wajibi ne, wajibi ne ya tsaya ya halarce ta, saboda an ma ƙirga cewa duk wanda ya yi sati 3 bai samu sallar juma'a ba, idan an ce maka ka nuna munafiki ana Allah, munafikin Allah ana son ka nuna shi.
Subhanallah.
Yanda zai yi sati 3 bai samu sallar juma'a ba, wasu malaman suna ga sati 2 ma, suka ce to in an ce ka nuna munafiki ka nuna shi.
Inna lillahi.
Ito ai ba ku sani ba, kowannan addu'ar da muke zama idan an idar da sallah ne, duk wanda kaga baya zama ya yi addu'a daga an idar da sallah, tsakaninsa da Allah ne da matsala, ya sa ba shi da kusanci da Allahn da zai zauna ya zauna ma ya samu daɗewa da daɗin zaman masallaci, dole sai ya tashi ya fita.
Na'am.
Ai akwai sahabin da ya yi sallah ana idarwa ya tashi, da wani sahabi ɗan uwansa ya fito ya ce masa wani, ya ce na'am. Ce masa ni na kai ma daga idar da sallah ka fito, ko ka san a zamanin manzon Allah yana raye da wannan rashin zama a yi addu'a bayan sallah muke gane munafukan cikinmu, wadda sun musulunta ne kawai don kare jininsu, amma ba don suna son musulunci suna son manzon Allah ba.
Mm.
Ya ce masa nan gaba ka kiyaye, in dai lafiyar ka kalau ba wani abu ne ya faru ba, ka dinga samun dama ka zanna ka yi addu'a idan ka yi sallah.
Amma daga an yi sallah zumbur ka miƙe ka tashi ka fita, alama ce ta munafiki.
Na'am.
To kun ga ai sai dai Allah ya kiyaye.
Lalle.
Mu wasu gani ma suke yi kamar ma cikar addinin ne haka, da ka yi sallah kawai ka ɗau wayarka ko kawuntarka da take hannunka kawai ka tashi ka bar masallaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana sutura. Za mu haƙura haka nan mu tsaya, za mu tashi akan alhamisu. Don haka sallar Juma'a wannan shine abubuwan da suka ta kunsa. Mun karanta huɗu a ciki, insha Allahu ƙwaya uku kuma za su zama sai sati mai zuwa in Allah ya kai mu. A idan da mai tambaya za mu amsa abin da ya samu, sai mu yi addu'a insha Allah. Na malam kuna kaman ba kai magana da na.
Eh, to malam, kamar sallar Idi ya halatta a mata su je su?
Na. Ya halatta wannan.
Na'am.
Sallar Idi ai in kun tuna asalinta wato wata gaba ce da ake so a gane yawan al'ummar da musulmai suke da ita.
Mhm.
Ai sallar Juma'a ita kun lura kamar idi ne na musulmai duk sati.
Na'am.
Kuma ita ma ai sallar idin, sallar Juma'ar na daga cikin abin da ya sa ba a so masallatai su yawa na Juma'a. Saboda ana son haɗuwar al'ummar musulmai. Da ya kamata tambayar na ku ɗauka mana ita daban ba.